Abban Sojoji, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin kuka Hussan ta ce, "Jan, mun shiga uku, dama ya Umar ya ma bar mu ma a gidan goggonmu da Anti Saude." Ta yi magana ne tana lashe hannuwanta, ga hawaye shaɓa-shaɓa kan fuskarta. Cikin shekar kuka Jihad ta ce, "Husana, duk yadda za a yi kar mu bari ya Umar ya tafi ya bar mu a gidan nan. Wallahi kashe mu za ta yi, ta ce ba ta da imani kuma za ta mana horon yunwa. Inna lillahi, mun yi gudun gara ne mun faɗa gidan zago." To a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jikinsu duk ya biya gama mutuwa, ga gajiyar tafiya, gashi suna son su yi sallah su ɗan gida, amma babu halin hakan. Murya na rawa Jihad ta ce, "Husana, ki ci gaba da cin abincin ki, gwara ma mu ci ko na yau ne ma, tun da dai ta ce daga ya Umar ya bar gidan nan sai dai mu ji kamshin abincin." Hannu suka saka suka ci gaba da cin abinci babu kakkautawa, hannu baka hannu ƙwarya, suna ci suna matsar ƙwalla. Sai da suka kammala da komai sannan suka jinkirta suka zauna jiki a mace. Jin ƙarar shigowar motocin Umar ya sanya anti babban yin saurin fitowa daga room ɗinta, ta sauko down jiki na rawa ta kalle su tare da cewa, "Maza ku share hawayen nan naku da ke fuskar ku, wallahi muddin kuka ja Umar ya gane cewa wani abu ya faru sai na murƙuƙusa ku a gidan nan. Dalla ne ku taso ma ku biyo ni." Jiki na kyarma suka bi bayan ta, cikin hanzari ta kai su wani room ya haɗu iya haɗuwa sosai, babu komai a ciki domin dai irin kayan hargitsin nan babu shi. Komai simple ne yake. Shiga ciki suka yi, rai a ɓace ta ce, "Ku shiga toilet ku gyara jikinku. Ko da gigin wasa kar na kuskura na ga wata ta leƙo daga ɗakin nan balle ma ta fito." Tana gama faɗin hakan ta fice tana sakin murmushin mugunta. Falo ta koma ta tattare kayan abinci da suka yi amfani da shi ta wuce da su kicin. Tana a cikin kicin ɗin ne ta jiyo shigowarsu. Fitowa ta tana faman sakin murmushi, ta karasa tana faɗin, "Ha, har ka dawo ne?" Ya amsa mata da cewa, "Eh, ya yaran suke, ina ma suke?" Ya faɗi haka ne yayin da yake zama a saman sita. Ita ma ta zauna tana faɗin, "Ai tunda ma ka saka kai ka fice bayan sun kammala cin abinci na nuna musu ɗaki, yanzu haka ma sun kammala wanka sun yi sallah, yanzu bacci ma nake tunanin suke yi." Lumshe idanuwa Umar ya alamar jin daɗi a ransa sannan ya ce, "Ina na so a ce na sake gaisawa da su don yanzu zan wuce Abuja." Cikin sauri ta ce, "Gaskiya kam, amma fa sun yi nisa a baccinsu. Bai kamata a tashe su ba." Umar ya ce, "Haka ne kuma, ni yanzu ne zan wuce." Ya faɗi haka tare da miƙewa. Anti Babba ta ce, "Oh, to Umar, a gaishe mana da mutanen gidan. Allah dai ya tsare hanya ya maida ka lafiya." To, su Sana da ke cikin baƙin ɗaki suna faman safa da marwa, duk maganar da Umar yake yi da Anti Babba a kunninsu, domin dai suna jin bayin Allah suna so su fice, amma suna son su fito su bi shi kar ya tafi ya bar su, amma suna jin tsoron kada ya tafi ya bar su a hannun wannan matar, amma babu hali don ta tsawatar musu akan kar su kuskura su fito. Hawaye kawai ke zuba daga idanuwansu domin dai suna leƙen Umar ta window ɗin ɗaki a yayin da ya juya baya ya soma tafiya. Shi kanshi haka nan ya dinga jin babu daɗi a jikinsa. At least ya so ya sanya su a cikin idanuwan shi kafin nan ya tafi, tunda dai bai san ranar dawowar sannan garin ba. Har ya kai bakin kofan fita daga falo ya juyo ya kalli Anti Babba da ke tsaye ce, "Amana ta, ki kula min da su." Murmushi ta saki tare da cewa, "Baka da matsala da ni kanin mijina, insha Allah zan kula maka da su sosai." Jinjina kan shi yayi tare da juyawa ya saka kai ya fice. Su Sana na jin tashin motocin shi nan take suka fashe da wani irin matsananciyar kuka mai cin rai, suka rungumi junansu domin shi kenan su kan sun san tasu ta ƙare. Wannan kenan. Ɓangaren Serish, jin knocking ya sa ta yi saurin miƙewa daga zaunen da take saman gadon ta, ƙarasawa ta yi jikin ƙofa tare da cewa, "Wane ne?" Anti Azumi ce, ta ba ta amsa daga waje. A jan zuciya Serish ɗin ta sake tare da buɗe mata ƙofa. Shigowa Azumi ta yi, jikinta na wani sanye ne da doguwar riga sai babban mayafin da ta yafa ya mata kyau masha Allah. "Ƙanwata, me kike ne har yanzu? Halan ma kina nan zaune ma cikin damuwa ko? Ko irin ki tunanin kin gaji ma da zaman kaɗaici ki kawo min ziyara a bedroom ɗina ba kya yi ko?"
Ta yi magana tana kallon ta. Cikin jin kunya Sirish ta ce, "Anti Azumi, ba na so na takura miki ne, shi yasa ba na zuwa ɗakin ki." Murmushi Azumi ta saki tare da cewa, "Babu wani batun takura a nan, kawai dai ba kya son zuwa ne. Ni ma kaina gajiya nake yi ma da zama wani sa'in, duk a takurin mutum kamar ma maye shi kaɗai a ɗaki, haba." Azumi ta yi magana tare da shigewa cikin ɗakin Sirish, ta samu wuri ta zauna gefen gado. Ita ma Sirish ɗin wuri ta samu gefen Azumi tana fuskantar ta. Kallon juna suka yi, lokaci guda suka sakarwa junansu murmushi. Azumi ta ce, "Na ji shiru baki tambaye ni game da sabuwar wayar da na ce an baki ba." Sirish ta ce, "Jira kawai nake in kin bani ma in karɓa." Jinjina kai Azumi ta yi tare da cewa, "Ki yi haƙuri, sai zuwa gobe wayar za ta iso." "Babu komai Anti Azumi, zan jira, ni za a taimakawa a bani kyauta. Amma Anti Azumi, wane ne ya siya min wayar?" Ta tambaya tana kallon ta. "Ba a bani izinin in faɗa ba, sai nan gaba za ki ji koma wane ne." Murmushi Sirish ɗin ta yi tare da cewa, "Allah ya kai mu time ɗin da rai da lafiya." "Amin." Azumi ɗin ta amsa mata. Sun ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci kafin nan Sirish ɗin ta ce, "Anti Azumi, wai su babban yaya ina mahaifiyarsu take, ko ta rasu ne?" Ta tambaya tana kallon ta. "Tana nan mana, tana zaune ne a Sydney, ƙasar Australia." Jinjina kai Sirish ɗin ta yi ta kuma cewa, "Amma momin su ita ba 'yar Najeriya ba ce ko? Kin ga hotonta ne?" Azumi ta tambaya. Murmushi Sirish ɗin ta yi tare da cewa, "Ban shaida ba, amma na ga hoton wata mata mai kyawu baturiya mai sanye da kakin soja. A bedroom ɗin babban yaya, saman beside drawer aka ajiye hoton." Azumi ta ce, "Dawa dawa ta yi miki kama a cikinsu?" Sirish ta ce, "Babban yaya sun yi kama sosai, har da ma blue eyes ɗin su ma. Sai kuma ma su twins da Pawan. Amma dai Anti Azumi, dukkaninsu ba uwarsu ɗaya ba ko?" Ta ƙarasa magana da ta tambaya. Azumi ta ce, "Eh, su twins da Pawan da babban yayansu da Junaid uwarsu ɗaya. Su kuma su Kanal Yusuf mahaifiyarsu daban." Jinjina kai Sirish ɗin ta yi tare da cewa, su momin su 'yar wata ƙasa ce, Anti Azumi?" Cikin zolaya Azumi ta ce, "Ki ce yau kin shirya son sanin wace ce sirikar taki, da alama ma na ga kina ta jefa min tambayoyi a kanta, ko ba haka ba?" Sunnar da kai Sirish ɗin ta tana kallon yatsun hannuwanta cikin jin kunya. Azumi ta ci gaba da cewa, "Sunanta Fatima, ita 'yar America ce amma tana zaune a Australia." Dan shiru ta yi na wani lokaci kafin nan ta sake cewa, "Anti Azumi, yaushe za ta zo Najeriya ne? Ita ba za ta zauna ba, ko Abba ma ya sake ta ne?" Dariya Azumi ta yi tare da cewa, "Wasa wasa Sirish, ke ma fa kin iya surutu. Na lura wuri ne baki samu ba, shi yasa ma kike noƙewa kamar ma ba kya son magana ko?" Ta yi magana tana ɗan kallon ta. "In har ma aka tashi aurenki da babban yayansu, ai dole ma ta zo a sha biki da ita ko?" Jin wannan magana ta Anti Azumi ya sa sai ɗan zaro ido har da ma dafa ƙirji, a ranta tana cewa, "Tab, wannan matar ta cikin hoto anya za ta bar ni ma in zama surukarta? Da gani ma za ta yi zafi wallahi." Murmushi kawai Azumi take yi tana kallon Sirri da ke faman sake-sake a ranta. Ita kanta Azumi ɗin zolaya take mata, amma ta san cewa sarai Alexandra ba za ta taɓa bari SGR ya auri baƙar fata ba. Sun jima suna fira har wurin sallar la'asar, sannan Azumi ta yi mata sallama ta fice zuwa nata ɗakin. Tashi ita ma ta yi ta shiga ta ɗauro alwala ta yo sallah. Bayan ta gama idarwa ta shirya zuwa kicin ɗin, don ta san ma da wuri za su fara preparing ɗin dinner. Time ɗin da ta fita babu kowa, wayan kai tsaye kicin ta wuce. Azumi bata iso ba, don haka ma ta fara fiddo abubuwan da za su yi amfani da shi. Ta fara aiki kafin nan ita ma ta zo. Aiki take amma hankalinta na tashe, ta rasa dalilin da ya sa ma take jin wani irin ɗaci a ranta, wanda hakan alama ce da ke nuna cewa waninsu na cikin matsala. Ita ko Husana har Azumi ta shiga san ma sai ɗin ma bata ankara ba, har sai da mata ce, "Good girl, haka nake so, kina aiki da azma." Murmushi sai ɗin ta saki tare da kallon ta ce, "Anti Azumi, ai dama baki fito ba na yi miki ma aikin duka, ki bari." Dan hararar ta Azumi ta yi tare da cewa, "Ki zuba min detergent a cikin a matsayin gishiri ba?" Dariya Sirri ta yi jin abin da ta ce, "No Anti Azumi, ba zan sake wannan mistake ɗin ba." Azumi ta ce, "Za mu gani ai." Shiga ciki ta yi suka kama aiki, cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala duk wasu ayyuka da ya kamata. Ba su jera abinci a dining ba, sun bari dai sai after magariba prayer tukunna. Cike da zumuɗi ta shigo tayo wanka ta kimtsa kamar kullum, har da alwalarta, jira kawai take yi a kira sallar magariba ta je su haɗu da Junaid, 'cause she so eager to see him. Fitowa daga wanka Junaid fuskar nan a washe zai haɗu da Sirish ɗinsa. Daga shi sai short nika.
Shaf shaf ya shirya cikin shirt ash color mai dogon hannu, sai dogon wando black color. Wow, ba ƙaramin kyau kayan suka yi mishi ba. Ya feshe jikin shi da turaren spice bomb, sannan ya zura shoes a kafansa launin wandonsa. Hannun nan nashi na manne ne da wristwatch ta diamond mai kyan gaske. Ya fito fes abun shi. Time ɗin da ya fito ana cikin kiran sallah ne, don haka ma ya yi deciding kawai zuwa ya yi sallah, in ma ya dawo direct zuwa gidan sai wuce garden. Serish bayan ta yi sallah ta fito don ta wuce wurin haɗuwar tasu. A hanyar fita kwatsam suka ci karo da Harun, wanda shigowarsa kenan. Ji ta yi gabanta ya faɗi ras. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Ta kwana gidan sauƙi, dama don ke na shigo ciki, idan haka ma ki haɗo min tea ki kawo min yanzun nan a bedroom ɗina. I will be waiting." Yana faɗin hakan ma ya wuce part ɗinsu. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, ga Junaid ta san already ma now he is waiting for her, and now ga Harun na jiran ta kai masa tea, kuma ma bata san ma me yake son ce mata ba. Addu'a kawai take a cikin zuciyarta. Juyawa ta yi ta shiga kicin ɗin, ta haɗo masa tea ɗin, sannan ta fito ɗauke da cup ɗin a ɗan plate ɗinsa. Tsayawa ta yi a bakin door room ɗin nasa ta yi masa sallama, muryarsa ta ji ta ciki yana cewa, "Antayo kawai." Wato ba ma sai ma ya amsa sallamar ba. Zuciyarta na ɗarɗar ta shigo. Yanayin da ta gan shi ya sanya hankalinta na ya tashi matuƙa. Ya cire kayan jikin shi, daga shi sai short nika. Jikin nan nashi duk gashi. Fitowarsa kenan daga bathroom. Yana ganin ta ya tsaya yana binta da wani mugun kallo. Murya na rawa ta ce, "Ga tea ɗin." Da buɗar bakinsa sai cewa ni ba tea nake da buƙata ba, wadda ta kawo min tea ɗin nake da buƙata. Baki a sake sai ɗin ta tsaya tana kallon shi. Bi yayi ta gefen ta ya isa zuwa ƙofan ɗaki ya datse shi don makar wani ƙato ya faɗo musu ciki. Hankalin Sirish fa ba ƙaramin tashi yayi ba, kallonsa kawai take, jikinta na wani rawa. Dawowa ya inda take ya sanya hannuwan shi ya karɓi kayan tea ɗin ya ajiye su a saman beside table ɗin shi. Sannan ya ɗago yana sakar mata wani irin shu'umin murmushi. Matsawa ya yi kusa da ita cikin tsananin tsoro Sirish ke ja da baya har ma sai da ma ya ƙure ta. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Wai me kake son yi ne? Why you close the door, please?" Tamkar za ta yi kuka ta yi masa magana, "So nake ki shayar da ni, that's what I want." Zaro ido sai ta yi tana girgiza mishi kai ta ce, "Ban gane ba, na shiga uku na." Dariya Harun ya yi kafin nan ya ɗaure fuskarsa ya ce, "Feeding ɗina zaki kamar yadda uwa take shayar da jaririnta nono. Shine abin da nake so, in kuma kika bijire min, kin shiga uku. Don kuwa zan tona miki asirinki, kowa ma ji cewa ke mace ce. Da zarar hakan ta faru kin mutu, yarinya." Fashewa da kuka sai ɗin ta yi lokaci guda. Tsawa Harun ɗin ya daka mata tare da cewa, "Ke, yi min shiru, ko da yake ci gaba da kukan, idan ma wani ya ji ya tambayi jin ba'asi zan sanar mishi cewa ke mace ce." "Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni in tafi, ba zan iya aikata abin da kake so ba. Me yasa za ka neme ni da fasikanci? Kai fa musulmi ne, ka ji tsoron." Tsawar da Harun ɗin ya daka mata ne ya sa ta yin shiru. Matsawa ya matsa ta ya matse ta a jikin bango har numfashinsu na karkaɗuwa. Wata iriyar zufa ce ke wanko mata mai zafin gaske ta jikinta. Harun ya matse ta, da ƙyar take iya numfashi. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Dan Allah." Bata ƙarasa ba ta ji shigar harshen shi cikin bakinta. Duk yadda ta so ta ƙwace kanta, ta buge Harun ɗin. Ta ture shi, ta ƙwarjane shi, ta yi ta yi duk yadda ta kai ga ta ture shi ta gudu, amma hakan ya faskara. Yadda ya so duka hannayen sannan yana shafa jikinta, ƙoƙarin cire mata rigar jikinta yake yi ma. Har time ɗin ma bai janye tongue ɗinsa daga ba nata ba, sai ma faman sucking ɗin lips ɗinta yake yi tamkar ya samu alewa. Shan bakinta yake babu ƙaƙƙautawa. Kuka take kamar ranta zai fita, wani irin raɗaɗi mai zafin ɗacin gaske take ji a cikin ranta. A yayin da Sirish ke cikin wannan tashin hankalin, shi kuma Junaid bawan Allah yana a garden yana jiran zuwanta. Sai faman dube-dube yake yi yana tunanin ko ina Sirish ɗin nasa za ta ɓullo, amma shiru, ga yunwa yana ji sosai. Amma ya yi alkawarin ba zai taɓa barin garden ɗin ba har sai Sirish ɗin ta zo sun ga juna tukunna. Yana nan a wurin. Ringing ɗin wayarsa ne ya shigo da ƙarfin gaske, hakan ya sa ya saki Sirish da sauri domin dama there's important call da yake jira wanda ma ba zai bari ma ya missing ɗin shi ba. Cikin sauri ya isa inda wayar take saman gadonsa, hakan ya ba shi damar watsawa da gudun gaske Da ƙyar ta samu ta buɗe ƙofar room ɗin nasa ta fice tana shashshekar kuka. Inda Allah ya so ta babu kowa a main falo ɗin. Da gudun gaske ta wuce bedroom ɗinta, kai tsaye ta faɗa saman gadonta, jikinta na wani irin kyarma ga uwar zufa. Wani irin ƙyanƙyamin ta dinga ji wanda hakan ya haifar mata da jin amai. Nan take ta fara yunƙurin amai, jikinta na rawa ta miƙe daga kan gado ta faɗa toilet ta rinƙa kwarara amai kamar me. Bayan ta kammala ta sanya ruwa sosai ta kora shi, sannan ta shiga wanke mouth ɗinta. Ji take Harun na najasa ya dinga goga mata. Sai da ta yi brush ta gurguje bakinta har sai da ma leɓenta ya ɗan fashe, sannan ta samu salama a zuciyarta. Ta sha kuka kamar me, ta ji tsananin tsananin tsanar Harun a cikin zuciyarta, domin duk namijin da ya yi attempting touching some part of her body tsanar shi take yi gaba ɗaya. Fitowa ta yi a jiki Fitowa ta yi jiki a sanyaye ta haye saman gado ta yi covering jikinta da bargo ta ci gaba da kuka kamar ranta zai fita. San mata ma manta da maganar haɗuwarsu da Junaid. Harun ko bai ma san kiran nan ya yi interrupting ɗinsa ba, ya so a ce ya idasa nufinsa ga yarinyar, sai faman huci yake gaba ɗaya ya kwaɗaituwa da son kasancewa da yarinyar, domin dai bai taɓa jin macen da lokaci ɗaya ta tayar mishi da sha'awarsa gaba ɗaya ba irin yarinyar. Ya ci alwashin sai ya ci gaba da yi mata barazana zai tona mata asiri in ba ta yi masa abin da yake da buƙata ba. San ma ya gaza manta fuskar twins ɗin, tsananin kewarsu ce ke ɗawainiya da shi. Ba komai yake tunawa ba face yadda Husana ta faɗo mishi jikinsa a asibitin nan. Haƙiƙa wannan wani yanayi ne da ba zai taɓa mantawa da rayuwarsa ba. Ba kowa ba ne yake wannan tunanin face Marshal Umar, wanda ke a hakimce a cikin haɗaɗɗiyar motarsa mai laushi ana driving ɗinsa. Ya jima da shigowa Abuja ba tare da ya sanar da kowa yana cikin garin Abuja ba. Ya fara biyawa guest house ɗin shi ya huta sosai sannan ya shirya shigowa cikin gidan nasu. A daidai time ɗin da motocin nasa ke shigowa cikin gida suka haɗe da na SGR da su Kanal Yusuf, duka dai a lokaci ɗaya suka jera zuwa cikin gidan, kowa ya dawo kenan. Kusan tare duk suka yi parking ɗin motocin nasu. Fitowa Umar ya fuskar shi ɗauke da murmushi. Ganin mutumin nasa ɗan uwansa rabin ransa wato Rafahid, wanda shi ma fitowarsa kenan daga motarsa. Gaba ɗaya su Kanal Yusuf suka firfito shi da sauran dukkaninsu Fawan, Twins, Jabir, Irfan da Khalid. Farin ciki ne ƙarara kan fuskar su ganin yayin nasu ya dawo, sun yi missing ɗin shi sosai. Ƙarasawa suka inda suka shiga rungumarsa ɗaya bayan ɗaya. Har haɗa baki suke wurin cewa, "Ya Umar, mun yi kewarka sosai. Ba mu san ma yau ma za ka dawo ba. Ka yi mana zuwan bazata." Murmushi Umar ya sake tare da cewa, "I miss you guys. Hope na same ku lafiya." Suka amsa mishi da "Muna lafiya lau, alhamdulillah." "Good," ya faɗi haka ba tare da matsawa ya faɗa ne tare da matsawa inda SGR yake jikin mota jingine yana kallonsa. Fushi yake da shi dama kuma ba da sarran shi ba ne ya tafi. Ganin ya tunkaro shi ne ya sa shi dakatar da shi tare da cewa, "Kada ma ka kuskura ma ka ce ma za ka zo min nan. I don't wanna see you, ban ma san ka ba ma, ni ban san ka ba, kar ka zo." Ai kuwa da dariya akan fuskar Umar ya karasa yana faɗin, "Haba Lion, in na zo ka kashe ni, amma ni kam sai na rungumi sanyin idaniyata." Yana faɗin haka ya sanya hannuwa zai yi hugging ɗinsa. SGR ɗin ya janye jikinsa tare da kai masa punch a ƙirjinsa. Ai kuwa Umar ya daddage shi ma ya kai mishi naushi. Zuba ido su Kanal Yusuf ɗin suka yi suna kallon ikon Allah. Dama haka suke da wasa da wasa su jibgi junansu, abin a jininsu ma yake, sun saba. Kamar a filin dambe suka shiga kai wa juna naushi. A ƙarshe suka ga SGR ɗin ya janyo shi tare da rungumo shi a jikin shi ya ce sosai ya ce, "Tega, I miss you so much. Ka tafi ka bar ni." Dariya Umar ya tare da cewa, "Wato shi ya sanya ma ka nan naushe ni saboda ma ka huce haushinka ko?" "Eh mana," ya bashi amsa a yayin da Umar ɗin ke janye jikin shi daga na SGR ɗin ya ce, "To mu shiga ciki, har yanzu akwai gajiya a tare da ni." Jerewa suka yi suna tafiya yayin da su Yusuf ɗin ke bin bayan su. "Abubuwa da yawa sun faru fa tafiyar da na yi," Umar ya faɗi haka lokacin da suke shigewa cikin falo. "Haba, kamar me da me? Ba ni labari," SGR ya tambaya. Umar ya ce, "Idan ma na huta zuwa gobe za ka sha story, brother." Jinjina kai kawai SGR ɗin ya yi tare da cewa, "Okay." Sai da SGR ɗin ya kai Umar har zuwa bedroom ɗinsa da ke upstairs sannan ya wuce nashi shi ma. Rage kayan jikinsa ya sannan ya shiga tawul ya yi ya shiga tawul Ya yi wanka ya fito ɗaure da tawul ɗin a waist ɗin shi. Gaba ɗaya jikinsa yake jin jikinsa yake a cikin nishaɗi, musamman ma da ya ji shi a cikin gidansu cikin 'yan uwansa. Duk da tunanin twins ɗin nan na ɗawainiya da shi, ya so ma ya kira ya ji ya suke bayan da ya bar su ma, amma ya yi deciding kawai ya bari sai da safe ya kira anti babba ta ba su wayar. Dressing kan shi ya yi a cikin sleeping dress, riga ce da wando masu kyan gaske, milk color. Zo ka ga ruwan kyau, Umar fa na musamman ne. Feshe jikinsa ya da turare, sannan ya saka hannu ya ɗauki wayarsa da ya ajiye a gaban mirror. Miss call ya gani na Abba, na abbansu. Murmushi ya sake tare da cewa, "Abba na kenan, baka mantawa da 'ya'yanka duk yawan mu." Zama ya yi a bedside sannan ya danna wa abban nasu kira. Bugu ɗaya ya yi picking, that means jiransa yake ya kira dama. Tun kan ya yi sallama abban ya soma magana, "Umar, ka shigo Abuja ne? Na yi trying number ɗinka baka ɗagawa, why?" Cikin natsuwa ya ce, "Abba na, na sanya wayata a silent, so ban san ma ka kira ba. I'm sorry for that. Yanzu haka ma ina cikin gida, Abba." Wannan magana ta sa Umar jin tsananin ƙaunar abban tasu. Haka yake duk da girman shi, in ya kira su a phone sai ya tambaye su sun ci abinci, sun yi wanka. Soyayyar mahaifi kenan. Me yake faruwa da su? Ba wani damuwa, ba sa jin komai ko? Abba na, na ci abinci na yi, Abba na, abinci ne kawai dai zan nema yanzu. Yaushe ma za ka shigo gida ne? Umar ya tambaya. Akwai abin da ya tsaida ni ne, amma insha Allah wurin ƙarfe 12 ina tunanin zan shigo. Umar ya ce, "Allah ya shigo da kai lafiya. My dad, I will be waiting to your hug." Sun jima suna waya, daga bisani Umar ɗin ya ajiye wayar a gefen shi da murmushi a kan fuskarsa. Kulawar da abban sun yake ba su na matuƙar ƙara musu jin shi a cikin zuciyarsa. Allah sarki, yayin da wasu ba sa da uban, wasu kuma akwai uban amma bai san ma ya kula da kowa koya bai san ma ya kula da koda ɗaya ne daga cikinsu ba. Rayuwa kenan. Azumi ce kaɗai ta fito ta wuce kicin domin shirya abinci, ita kanta ta yi late wurin zuwa shirya musu dinner ɗin. Hakan ya sa bata tsaya neman Sirj ba, ta wuce kicin ta shiga kwasowa matsin a cikin tire tana kaiwa saman dining table. Tun kan ta idasa jerawa ma suka fara fitowa, kowa sai hamma yake, a yunwa suke da alama. Anti Azmi, two times kenan ina leƙowa daga bedroom ɗina in gama in an shirya dinner, amma ina ganin wayan ba komai. Fa wanne ma ya magana yana shafa cikin shi. Murmushi Azumi ta saki tare da cewa, "Ku yi haƙuri don Allah, wallahi bacci ne ɗan kwashe ni." Ai kina ma ƙoƙari Allah, girki wa ƙattai abinci, ɗawainiya da tuzurai, ai is not a simple ɗin wallahi. Ɗagowa suka yi gaba ɗaya kan su ga wane ne mai maganar. Harun ne, wanda shi ma fitowarsa kenan yake wannan maganar. Kawar da kai kowa ya cike da jin haushin maganarsa, zama kowannensu ya yi. Twins na kusa da junansu, sai Fawan, sai Irfan da Jabir da Khalid suna facing ɗin junansu. Sai Harun da ya iso shi ma ya samu wuri ya zauna yana facing ɗin, yana faɗin, "Dan ƙaniyarku ba za ku gaishe ni ba? Wai me kuka maida ni ne? Sai ka ce ba yayanku ba." Yayi maganar yana kallon su. Banza suka yi da shi, sai Fawan ne ma ce, "Babu kyau fa ana cin abinci ana surutu." To fitsararre, iya magana dama ai Ammi ma ta faɗi cewa ba kwa jin magana kamar uwa ku. Rai a ɓace suka kalle shi, abinda suka tsana kuma ba sa so. Ganin sun ji haushi ya sa shi ci gaba da cewa, "Ƙarya nai ne? Ammi ta ce 'ya'yan Fatima fitsararru ne masu jan kunne, ƙarya ta yi ne? Ba masu jan kunnen ba ne kuma ba fitsararrun ba ne?" Ya tambaya yana kallon su. Rai a ɓace Khalid ya ce, "Ya Harun, ka daina mana, menene haka wai? Ta yaya za ka rinƙa cin mutuncin 'yan uwanmu a gabanmu?" Azumi da ke a tsaye hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, gashi ba ta da ikon dakatar da su, ƙa'idar aikinta kenan. Ta ina ma suka zama 'yan uwanku? Uba kawai kuka haɗa da su, bayan nan sai me? Uwa kowa da tashi, kun ma manta irin tsanar da uwarsu take muku? Ita ba ta son baƙar fata. A zafafe Jahan ya ce, "Kai, ya isa wallahi, ka bar ganin ka ma yayanmu, wallahi zan ci maka mutunci a wurin nan. Dama ai bakwa da mutunci, gashi ma ka faɗa ma da bakinka. Ai gadon sa kai wurin uwarku."
Riƙe hannuwan Jahan Ayyan ɗin yayi ganin yana ƙoƙarin tashi ya kawo wa Harun ɗin bugu. Shi ma Fawan yunƙurawa ya, amma Irfan ya dakatar da shi. Duk wannan maganganu na Harun a kunnuwan Marshal Umar wanda ke tsaye saman stairs yana sauraron su. Babu wanda ya san cewa ya fito. Harun ya ci gaba da cewa, ai da kun bar su ma Allah jiki magayi in ma ya shakar da Marshal ya yi masa ce ta bayansa shi ya sa shi dakatawa. Da ƙarfin gaske ya riƙo kwalar rigar Harun ɗin gaba ɗaya ya wuntsulo da shi ta baya daga saman kujera, sai gashi nan ƙasa a baje. Wani irin sanyi suka ji a ransu, dama kuma ya hana su saka, ya hana su cin abinci, ga kuma yunwa suke ji. Wani irin biji-biji Harun ɗin ya rinƙa gani, murya na rawa ya ce, ya Allah ka nuna min annabi kamar yadda na ga wannan bawan naka na ga wannan bawan naka zahiran a idanuwana. Don ƙoshi Umar ɗin ya yi tare da ɗago shi ya buga shi a ƙasa da ƙarfi, sai ga Harun ɗin a susuce kamar ma wanda ma aka zare wa lakar jikinsa. San ma ya fita hayyacinsa, a gigice yake faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a kashe ni kawai a huta, shikenan na shiga uku. Sufawa sai faman murmushi suka saki, ita kanta Azumi ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Ci gaba da saving ɗinsu ta yi abunta, ta zuzzuba ma kowannensu abinci, cikin nishaɗi suke cin abincin nasu suna kallon yadda Umar ɗin ke jibgar Harun ɗin. Ba za ka min shiru ba don ubanka? Marshal Umar ya faɗi haka fusace. Ai wallahi sai dai a kashe ni. A galabaice Harun ɗin ya yi maganar. Miƙar da shi tsaye Marshal Umar ya yi lokacin so ya yi ko hannuwansa ne ma ya gota masa, wataƙila ma ya shiga taitayinsa. Cikin sauri Kanal Yusuf ɗin ya iso yana faɗin, ya Umar, ai masa afuwa, ai ya jibgu. To ya Umar, kar ka masa afuwa, ka ci uban shi kawai. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.